Ce waƙar da hukumar Najeriya ta haramta duk wani ɗan Najeriya ji saboda an zagi Baba Bola Tinubu a ciki. Ni kuma gashi zan kunna muku ita ku ji anan. To me a ciki? Daga Kano sai Kaduna, saura mutum ya je ce a wajen Alhaji Abi Sajita ba ruwana ba ruwana. Wanda ba sani ba, wani mawaƙi mai suna Idris Abdulkarim ya saki wata waƙa wacce mata laƙabi da cewa "Tell Your Papa", wato ka gaya wa babanka. A inda a cikin waƙa yake gaya wa sai Tinubu ɗan gidan Baba Bola Tinubu da ya isar da babansa sako fa abin da 'yan Najeriya suke ciki. Mutane sun ce babu zagi a cikin waƙar, kuma zan kunna muku ji da kunnan ku. Yana kiran Seyi Tinubu ne da ya gaya babansa da cewa fa 'yan Najeriya suna cikin matsanancin hali, sannan kuma akwai matsalar rashin tsaro a Najeriya. National Broadcasting Commission, wato hukumar yaɗa labarai ta ƙasa fa, ta ce ta dakatar da wannan waƙa. Suka ce the song is inappropriate, sannan kuma suka umarci gidajen rediyo da kuma gidajen TV Najeriya fa da kar su kuskura su kunna wannan waƙa. To bara ku ji me waƙar ta kunsa.
Seyi, Alpha, Omo, Èmi ló kàn. You say your papa na the best president. Okay, after 2 years, tell me wetin your papa don do.
Bayan shekara 2, Me babanka yayi?
Hunger wan kill us.
Yunwa.
To buy food na luxury.
Abinci yayi tsada.
Pomo, ẹja, ìrẹsì, ẹ̀wà, iṣu, garri, Indomie, spaghetti.
Bana jin Yarbanci.
People dey jump inside lagoon because of economic hardship. Very wicked policy.
Very wicked policy.
Anti-people's policy. Country hard, people dey die. Hunger dey, your papa no try. We are not against your father.
Babanka bai kyauta ba.
If your papa do well, we go praise am.
Idan babanka ya za mu yaba masa.
We go yarn am. To buy food, na luxury. Electricity, na luxury. Your papa don increase tariff. Even the light, we no see.
Ce babanka bai yi abin da ya dace ba, in ya ba abu mai kyau za mu yaba masa, in ya ba mara kyau za mu faɗa. Ya dinga dai faɗa abubuwa sun yi tsada kaza kaza har ƙarshen dai waƙar. Shin kuna ganin cewa wannan waƙar akwai zagi a cikin ta tunda an ce an yi amfani da kalmar wicked a ciki, kuma me ra'ayin ku ma haɗe a comment section? An samu dace.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hai. Arewa, arewa, arewa. Ikon Allah. Dan Allah ka ji wata waƙa da Idris Abdulkarim ya yi. Yake nuna wa shugaban ƙasar Najeriya halin da Najeriya take ciki. Amma ka ji wannan mawaƙin na arewa, Rarara, ka ji shi kuma shi yin ma burge shi ma yi saboda ya zo kai. Rarara, ba za ka taɓa yin imani ba wallahi. Har abada wallahi baban Halifa Rarara ba za ka yi imani ba. All what you after is money. You don't even care. Kai ba ruwanka in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Ka duba ɗan uwansa Bayarabe yana gaya mai gaskiya akan mulkin da yake fama da shi, ake fama da shi a Najeriya. Amma kai ko tunaninka ma bai kawo nan ba. Ya ma za a iya ci zaɓe sakan tenuwa kake yanzu? Saboda na ji wasu daga cikin 'yan barin nan suna sun yi farewa, har sun farewa Bola Ahmad Tinubu campaign. Ai kyau. To haka fa muke fama fa arewacin Najeriya fa. Mu fa arewa fa, shi sa nake gaya muku, ba mu da 'yan gwagwarmaya, saboda mu arewa kawai in jifa ya ƙwace daga kanka ya faɗa kan uban kowa, haka tsarin mu yake. Wallahi haka tsarin mu yake. In muna jin yunwa da mun samu abinci kawai ham ham, ba za mu yi tunanin muna da na baya ba, bari mu kai musu su fara ci. Babu da wannan imanin. Kawai duk ɓaɓatin da zaka ga mun fito muna yi kawai ya za mu gyara kanmu. Yanzu ka ji waƙar da Idris Abdulkarim ya wa Sheyi, ya ce "Sheyi, tell your papa." Shi kuma ka saurari ta Rara, Sheyi muna godiya yake ko menene? Kai yake Rarara. Wallahi ba ƙaramin ɗan iska ba ne, wallahi. Rarara ba ƙaramin mugu ba ne kai wallahi tallahi. Ikon Allah. Ya? Kai, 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 kai. Rayuwa kenan. To Allah ka samu dace. Amma muna cikin wani hali arewacin Najeriya wallahi. Muna cikin wani hali wallahi. Arewa idan irin wannan rayuwa za mu tafi da ita to billahi allazi la ilaha illa huwa babu inda za mu je. Ka san ci gaba mai haƙa rijiya? To shi za mu ta yi. Muna daɗa zurfi, muna daɗa yin duhu. Domin wayewa ta mana ƙaranci a arewa. Saboda mu matsalar mu tamu ce kawai ta kanmu. Ba ma hangen ya za a yi mu gyara alƙaryar mu, mu gyara society mu. Shine babban matsalar mu. Allah kiyaye. To, Rarara mawaƙi ne kai. Za ka fito da talent ɗinka wannan karan. Kai ta kamfen ɗinka. Mu kuma za mu yi daidai gwargwado namu akan kwakwar da muke ci. Kowa ya fito ya nasa kamfen ɗin. Amma dai ka sani, wannan karan, Rarara, ka san inda za ka je kai kamfen.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, talaka a gwiwa suke, talakawa a gwiwa suke. Don wallahi tallahi wallahi da kai da jama'a ka da wa'annan masu kewaye da kai da kake ganin suna baka kariya, wallahi sai wata ran kun shiga lungun da za a bi ta tudu in bi ta kwari a haɗe a sama. Billahi lazi. Saboda Najeriya ana cikin musifa, ko da ke kai baka santa ba, Allah ya tsallakar da kai. Allah ya tsallakar da kai, kafi ƙarfin ci, kafi ƙarfin sha, kafi ƙarfin fetur, kana da yanda za ka yi, shi sa ba ka jin tausayin talakawa. Eh, shugaban ƙasa Arewa, a tausaya mana. Shugaban ƙasa Arewa Rarara, a tausaya mana, a waiwayen mu. Mu ba buƙatar mu a ringa tara mu ana ba mu shinkafa ana ɗauka a waya muna, mu buƙatar mu ka fito kai mu gwagwarmaya da kai. Yes, a san cewa yes, kai ma ɗan arewan ne. Shine buƙatar mu. Ka san mu muka fito muna ma bidiyo, wasu tsirarin fitowa suke suna gaya mana magana suna zagin mu. To mu mun gaya musu, mu dai ba za mu zage ka ba Rarara, domin ni ba zan zage ka ba, domin gaskiya fi sabilillahi na more ka. Lokacin da nake na more ka wallahi ba zan taɓa zagin ka ba, amma fa inda gaskiya ta zo sai na tsaga na faɗa ta. Wallahi. Kuma ko jiya ma na ma waya na so ka ɗaga amma barka da sallah. To amma Allah ya sa baka ɗaga ba, daman na san ba ɗaga za ka yi ba, dan ni baka ɗaga wayata. To amma dai Rarara, dan Allah dan Annabi, wannan karan a san inda za a shiga a Najeriya lokacin kamfen, dan muna ƙaunar ka wallahi. Muna ƙaunar ka, kakka tafi da waƙoƙin nan na Sheyi waye da waye da waye. Ka san irin bayanan da za ka yi wa talakawa. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa an kai gabar da 'yan arewa yanzu mu ba hankali ne da mu ba. Domin muna cikin wani hali za mu iya cin uban kowa idan muka ga ba namu ba ne. Muna daɗa gaya muku, to Allah ya sa mu dace. Amma Idris Abdulkarim, kai kuma Ubangiji Allah ya shi ma albarka. Na san kana jin yare na Bahaushe, dan na san a Kano aka haife ka. To Allah ya ma albarka da wannan waƙar da kai ta Sheyi Tell Your Papa. Wallahi Allah ya ma albarka. Ya ma sani, amma dai a tunasar da shi, haka ake so a jajirce. Kaga da 'yan arewacin Najeriya muna da haɗin kai, da wannan waƙar ta Idris Abdulkarim ɗin nan, da duk wani wanda yake wannan harkar TikTok ko wannan dai manhaja, duk wata manhaja in dai Bahaushe ne kai, ka ɗauke ta ka ringa sa ta a waya, mu ringa ɗaukar ta muna sa ta a wayar mu tana yawo duk duniya, ko ina da ina su shiga a cikin duniya, ba ma Najeriya ba. Ba ma ba za mu yi ba. Ka san mu da mun kawai mun riga mun zama yanzu abin mamaki, wani yaro ne na ga yayi bidiyo na buhu ina zazzaga kanka zabun gawayi yayi trending. To bari ka gani, bari ka ga abin takaici. Yanzu kuma za ka ga abin hauka, tunda yaron ya karɓi yayi trending, Allah ya sa ya mori abin da ya samu. Yanzu kuma za ka ga abin hauka, yanzu za ka ga an raja a kan wannan zazzaga buhun gawayin nan, kowa yanzu so yake trending zai ringa zazzaga wannan abin. Ka san mu ba mu iya cin kwan makauniya ba. Ba mu iya cin kwan makauniya ba. Yanzu shikenan abin zai zama ko ina. Abin da ya kamata a yi ba shi za a yi ba. Abin da ya kamata a yi ba shi za a yi ba. To Allah ya sa mu dace. Shi sa nake gaya muku, in fa gwagwarmaya za a yi fa ba ta waya ake yin ta ba. Wallahi. Shi sa nake gaya muku kawai, in an jifa mu rayuwar mu dama in jifa ya ƙwace kan, ya faɗa, ya ƙwace daga kanka, to ya faɗa kan uban kowa. Haka tsarin mu yake. Kuma har yanzu mun kasa canja wannan tsarin. Sai mun canja wannan tsarin, sannan za mu ga ci gaban gwagwarmayar mu wallahi. Shi sa har gobe nake sarawa na Hajiya Naja'atu. Na yi bidiyo na yabe ta, wasu suna cewa ko ni wallahi tallahi ban taɓa ganin ta ba ma, amma ɗan Kano ne ni, amma da wayo na na san lokacin da siyasa aka je har gidanta aka kashe mijinta Dr. Bala Muhammad, aka ƙona gidan, aka ƙona shi ƙurmus. Mun san wannan lokacin wallahi. Kuma ni a lokacin ma ban ma san ita ce matarsa ba wallahi, sai daga baya. To kaga ita wannan tafi kowa sanin ma menene siyasa, menene gwagwarmayar siyasa. Amma ni wallahi 100% ni wannan matar jaruma ce, ni ita ce ma wannan ɗina wallahi. To an gwagwarmayar za a yi, to a nemo maza masu irin zuciyar Naja'atu, Dr. Bala Muhammad, Allah ya ji kansa.
To sannan za mu san gwagwarmayar za a yi, ba gwagwarmayar waya kawai ita ce gwagwarmaya ba. Gwagwarmayar waya shirme ce. Yanzu har yanzu ka duba yarinyar na Hamdiya Sidi, an kulle ta yoyi shekara 2 saboda rashin imani irin na gwamnan Sokoto. To wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi lazi la, ko da yake sai a sakan bidiyo, zan yi bidiyo personal musamman akan gwamnan Sokoto. To a nan ya kamata mu jihadi, a nan ya kamata mu gwagwarmaya akan wannan yarinyar Naja. Wallahi kaga mutum biyun nan mu gwagwarmaya akan su. Naja wai wannan akan wannan yarinyar Hamdiya, sorry ba Naja ba Hajiya Naja ba, Hamdiya nake so in ce. An kulle ta Naja sai a shekara 2 a Sokoto. Sannan sai mu gwagwarmaya akan shugaban ƙasar Arewa, wato Rarara. Domin Rarara in ba gwagwarmaya muka yi a kansa ba ya san cewa yes, mu waƙoƙin nan nasa na yabo da yake wa irin su Tinubu ba shi muke so ba. Har yanzu Rarara bai taya mu kuka a Arewa ba, har yanzu. Har yanzu. Tun ina kare shi, muna fitowa a faɗi magana, mu faɗi magana, mu faɗa, ana zagin mu, ana zagin mu. Ni da kaina na tsaya ne tunani na ga yes, Rarara har yanzu da sauransa. All what he need is money. Kuma ka samu kuɗin nan Rarara, ai ya kamata ka fito a gwagwarmayar nan da kai wallahi. Bidiyo na na biyu akan Hamdiya Sidi zan yi. Na gode jama'a, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ku jama'a, ina muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ka maimaita mana ibadan da muka yi na alkhairi, Allah ka tabbatar mana da su. Kurakuran da muka yi a cikin wannan wata da ya shige, Allah ka yafe mana. To jama'a, na dawo. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum. Ina so in yi wata magana game da 'yan arewacin Najeriya. Ina so in ce ana magana gwagwarmaya, gwagwarmaya, gwagwarmaya. Sorry to say, zan gaya muku jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu ba mu da 'yan gwagwarmaya. Har yanzu ba mu da 'yan gwagwarmaya. Mace mai kamar maza kwari ne babu, ita kaɗai ce. Wato Hajiya Naja'atu. Ita kaɗai ce a arewacin Najeriya da za mu ce mata 'yan gwagwarmaya. Amma mu ragowar followers ɗin sai dai mu haƙuri kawai. Saboda kowa ka fuskance shi zai faɗi magana a gaban kyamararsa, zai yi abin da ransa yake so. Amma da zarar ya je gaban hukuma, ya fi kowa nadama, ya fi kowa ba da haƙuri, ya fi kowa cewa a yafe masa. Ita ko gwagwarmaya ba haka take ba. Abin da ya fito daga bakinka shine a zuciyarka. Shi yasa muke cewa duk lokacin da mutum zai magana, ya kasance maganarsa mai ma'ana ce. Ya kasance ba zagi ba ne, ma'anar ce take fitowa. Wallahi yau da muna da 'yan gwagwarmaya, bayan Allah da aka kashe a Uromi ana gobe sallah, wallahi da har yanzu ba a bar magana ba. Mu wace irin gwagwarmaya muke yi? Abinda za a yi shi fi tashin gwauron zabi shikenan an bar maganar. A kama mutum, yana ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya, a kama mutum a je a kulle shi, babu wani ɗan gwagwarmaya da zai fito ya ƙara cewa ina wane yake, shikenan tasa ta tafi. Wannan jama'a ce zaka tsaya kana wa gwagwarmaya, wannan aka kama ka sori daga kai sai iyalinka kawai ko za ku ji jiki. Ina gwagwarmaya take? Kwanan nan aka kama wani ma, aka kama a irin su Mahadi Shehu. Ina yan gwagwarmayas? Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Yanzu in zaka fito kana caccakar gwamnati, da gwamnati ta makale ka, ta sakale ka, to in Allah ya yarda a wannan satin zaka ga kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Kuma gwagwarmaya ba haka ake yin ta ba. Yanzu duk wanda zaka ga an kama dan gwagwarmaya da ya je gaban hukuma, zaka gan shi ya fito yana ce a abin da ya faɗa kuskure ne, da Allah ya yafe mara, ba zai ƙara ba, kuma ba zai ƙara ba. To mu fa arewacin Najeriya kawai sai dai mu bawa Allah kawai lamarinsa. Saboda duk wanda zaka ga ya fito yana gwagwarmaya, zaka ga da an samu an janye shi an kai shi cikin wata gwamnati, Da ya ga daula za ka ga ya shiru. Ai tun daga kan gwamnan Edo, ya yake da suna? Ba na sunan wannan gwamnan. Shugaban 'yan kwadagon nan wanda ya zama gwamna. Tun daga kansa na san cewa gwagwarmaya a Najeriya ba za ta yi ba. Gwagwarmaya, abin da yake kawo gwagwarmaya rashin talauci ne. Amma da mutum ya samu abin biyan buƙata, zai ka ga da 'yan gwagwarmaya kuma yake ja. Shugaban 'yan ƙodagon nan lokacin wannan wanda ya zama gwamnan Edo yanzu, ya zama gwamna, wanda aka ringa nuna hotunansa a America, shi da matarsa suna ta huta. Dama gwagwarmayar da yake rashin samun 'yan canji ne, amma tun da ya samu canji kaga ƙara baki ya ƙara magana. To yawancin gwagwarmayar mu abin da take faruwa da mu kenan. Yau da za mu samu mutane irin su Naja'atu, irin su Hajiya Naja'atu, a samu maza matasa masu zuciya irin su wannan baiwar Allah Naja'atu, Hajiya Naja'atu, to da za mu tabbatar da cewa yes, gwagwarmaya gwagwarmaya za mu. Shi sa kaga duk wani yaro da zai fito yana cewa dan gwagwarmaya ne shi, ne bana ba da ba, saboda idan ka tsaya a bayansa ma ka tallafa mara kuka tafi, idan kai aka zo ba abin da zai biyo baya. In an kama ka an kama banza. Ba wani tallafi da wani gudunmawa da 'yan gwagwarmaya za su fito su ce wani namu ne, memban mu ne, bari mu san yadda za a fito da shi, a yi ta gwagwarmaya fito da shi, ba zai yi ba. Shi ma in ya je can da ya ga 'yan canji ko ya ji wahala, za ga ya yi nadama. So muna cikin wani hali fa. Shi sa kaga duk a Najeriya babu inda aka rena irin arewacin Najeriya, saboda mu an riga an san mu. Na farko an ƙaga mana artificial talauci, mun an san mu mayunwata ne, makwaɗaita ne, mabarata ne. Shi sa kaga mun fi kowa wahala. Makwaɗaita ne, mabarata ne. Shi sa kaga mun fi kowa wahala. Abinda za a yawancin ƙasa, yawancin irin su kudancin Najeriya, wani abin da za a yi a miliyan 1 in aka zo Najeriya sai kaga an yi shi a 10,000. In aka zo arewa sai kaga an yi shi a 10,000. Saboda ba mu san ciwon kanmu ba. In an yi magana sai a ce wani dan gwagwarmaya ne. Na gwagwarmaya take? Ni har yanzu ban ga dan gwagwarmaya ba wallahi. Mace ɗaya na gani yar gwagwarmaya a arewacin Najeriya, ita ce Naja'atu. Yau kuma baiwa Allah nan da za ta fito, to insha Allah zan mara mata baya. Duk inda ta sa kafa ta zan sa kafa ta wallahi. Amma in ba irin su Naja'atu ba, ni bana ganin akwai wasu 'yan gwagwarmaya, babu. Kuma mu da muke yin bidiyo, ba wai muna yin bidiyo ba ne wai don contact wai ko don mu samu followers ko mu bidiyon mu, ko ka saurara ko kaka saurara, wannan ya rage naka. Mu dai we are just saying ne, sai gaskiya ce sai mun faɗa. A arewacin Najeriya ba mu da 'yan gwagwarmaya wallahi. Dan za mu sake zama, mu sake tantancewa, mu sake neman wanda za su ja mu, mu bi su, to mu tsaya mu hankalta wallahi. Amma dai arewacin Najeriya babu 'yan gwagwarmaya wallahi. A cikin Hausawa babu 'yan gwagwarmaya wallahi. Dan da muna da 'yan gwagwarmaya da ba mu ringa tsayawa in an kama mutumin kawai, in an yi mana cin fuska, an ci mutuncin mu, da mun fito biyu, kowa ya kafa kyamar, ya kafa wayarsa, ya sai datar 1,000, ya yi magana da zai magana, shikenan ta shige. Ba wanda zai ƙara da maganar, babu. To ta haka ake gwagwarmaya. Ai idan aka kafe a magana ɗaya, to an kafe kenan har sai an canja ta. Yanzu irin cin kashin da aka yi mana, me aka yi? Yanzu irin kisan kiyashin da aka yi mana oro, ka bari ka bar ka gani. Yanzu yaran da suka yi jihadi suka kashe Deborah suna ina? Ka sake jin maganar su? To wallahi tallahi kai ma dan gwagwarmaya ka iya takunka da kake kiran kanka dan gwagwarmaya. In ka tafi, ka tafi ala kore kenan wallahi. Babu wani shege da zai ce wai dan gwagwarmaya ne kai, bari ya fito bayan ka, babu shi wallahi. You have to be very very careful, saboda har yanzu ba a samu yan gwagwarmaya na gani kashe ni ba. Bari in gaya miki, har yanzu ba a samu yan gwagwarmaya na gani kashe ni ba. To be careful. Mu yanzu wallahi da baiwa Allah nan za ta fito da jihatu, to ni dai zan bi bayan ta. Wannan na yarda da gwagwarmayanta. Amma kawai we are wasting our time muna cewa wai ga wannan dan gwagwarmaya ne. A ina gwagwarmaya take?
A ina gwagwarmaya take? An kama wannan an yi shiru, an kashe wani an yi shiru, an ci mutuncin wani an yi shiru. Ba abin da za a yi da an fito an yi magana an yi tayi ibu an tashi gonar zabuwa kawai shikenan ta shige kawai, ba za a daɗa maimaitawa ba. Wani irin cin mutunci ne ba ma gani? To saboda rashin sanin ba mu san darajar kanmu ba. Ka duba yadda aka yi wa bayan Allah na 'yan arewa sun to gida sallah mutum 16 aka yi musu jungle justice a kan kwalta aka ƙona su. Bi ake ana kakka mu ai ba kaman ba ne kawai mu ga hukuncin da za a yi in dai da gaske ne. In baka taba dan arewa ba ka taba banza, ba banda za a yi gwamnati za ta ma, saboda sun riga sun san babatan mu kawai na baki ne bai je zuci ba wallahi. To in za mu tashi tsaye mu tashi tsaye wallahi. Har yanzu dai mu samu yan gwagwarmaya ba dai akwai dai wanda suke son su yi gwagwarmaya amma akwai tsoro a zuciyarsu. Ita kuma gwagwarmaya ba a son matsoraci ya yi ta wallahi, ba a son matsoraci ya ja gabar yan gwagwarmaya. Saboda haka har yanzu dai jama'a a yi haƙuri, mu nemi wanda za su ja mu a gwagwarmaya amma ba irin wa'annan ba. Har yanzu ba mu samu yan gwagwarmaya ba. Allah dai ya kiyaye, Allah ya kare mu. Gwagwarmaya dai to Allah dai ya kare mu, amma har yanzu ba mu da yan gwagwarmaya a arewacin Najeriya. Ita kuma mace ce wacce ta muke ganin cewa jaruma ce, Naja'atu, Hajiya Naja'atu. To da tana da magoya ba da ba dan irin irin wanda mu sai mu dora ta a sikeli ta yi gaba mu mu bi ta a baya wallahi. Duk inda ta je mu je wallahi. Dan ni in za a samu dan gwagwarmaya babu tsoro.